Ina ga Adam A. Zango ne kawai.
Adamu ne.
Adamu ne kawai ke cikin album.
Ya cire.
Kaɗai ne da muka neme shi kuma kai zai bi mana. Amma duka to irin wannan kalubalen.
Ya Allah, kai yo tsarewa rayuwar mu an zamu kawo imani yayyo gushewa, talauci shine riga ta sawa, mai arziki bai zan kulawa, ƙararrawa ta yau kaɗawa, zamanin ƙarshe shi yayi tahowa.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda waɗannan 'yan tagwaye biyu suke nuna alhininsu da kuma baƙin cikinsu abubuwan da jarumai suka musu. Sannan a hirar tasu sun nuna cewa Adam A. Zango ne kaɗai ya ba su gudunmawa lokacin da suke ƙoƙarin tasowa, inda Ali Nuhu suka kira shi ya nuna musu cewa shi fa ba zai yi ba, ya nuna musu ya kukkurare su da sauransu. A yanayin zantuttukan nasu da hirarrakin nasu, hakan ya jawo hankalin mutane a kafafen sada zumunta, duba da yanayin yadda su ma suke ƙoƙarin farfaɗowa, amma kuma aka ƙi a ƙwara musu ƙwarin gwiwa. Amma menene ra'ayinku a game da wannan batutuwa da kuma zantuka da ke faruwa? Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Ina ga kwanakin baya da ya je Indiya ya dawo, sai muka yi tunanin to ai an wuce haka, bari mu kira shi muna gaisa. Muka ɗaga waya muka kira shi, ya ɗaga waya muka gaisa da shi. A Allah ya taimake ka sarki, ya gari, ya ƙoƙari, tagwaye ne. Sai ce na sani. Sai dai shiru, jikina sai ya mutu. Sai ce ya mutanen gidan? Ah, ka tambaye ni, na ce ma lafiya lafiya lafiya, kana kuma tambaya na, me kake so in ce ma ne? Na ce to daga magana kuma.
Gaisuwa.
Gaisuwa muka yi ba. Yaushe rabon mu da mu gaisa da kai da sauransu. To amma response ɗinsa ya mugun taɓa mun, ya taɓa mu. Mun kuma yi mamakin response ɗin shi saboda shekarunsa da iliminsa da exposure sa, ba mu taɓa tunanin zai haka ba wallahi.
Kin san ana son in za ka yi album ka samu wanda za ka yi featuring don yana taimakawa album din. Wallahi ina kamar lissafa artist mutum kamar guda bakwai ko takwas wanda mun san su, sun san mu, akwai alaƙa.
Sosai, ba alaƙa.
Matallai ba wanda yadda.
Ba wanda yadda. Duk wanda muka kira sai mun kira kamar za a yi Sai ga mutum ya Kamar za a yi, sai ki ga mutum ya to kuma gane kawai.
sai an gama waƙar kaza kaza kaza. sai ya gudu. Kowa baya so wai ya
kowa baya son ya sama hannu ka ci gaba ne.
Tsoro ake.
Tunanin aka sama hannu ko za ka zo daidai su Ko ka wuce su.
ko ka wuce su.
To kowa sai ke ƙoƙari.
Kuma mutane ba sani ba, Allah ne yake yi.
Allah ne.
Sai muka ce to shikenan, mun saki kowa mun kama Allah, sai muka yi waƙoƙin duka mun kaɗai. Kowa muka ce da kowa muka haƙura.
Ina ga Adam A. Zango ne kawai.
Adamu ne.
Adamu ne kawai ke cikin album.
Ya cire.
Kaɗai ne da muka neme shi kuma kai zai bi mana. Amma duka to irin wannan kalubalen.
Ya Allah, kai yo tsarewa rayuwar mu an zamu kawo imani yayyo gushewa, talauci shine riga ta sawa, mai arziki bai zan kulawa, ƙararrawa ta yau kaɗawa, zamanin ƙarshe shi yayi tahowa. Magana nake da Hausa, kuɗi shi ne in gausa. Da farko dai sunanmu Hassan da Husaini, wanda aka fi sani da Tagwayen Asali.
Wato bari in fara miki in general life. Mu tun da muka taso muna fuskantar ƙalubale, ba nan kuma saboda mu biyu ne. Ko menene ɗaya zai iya sha, mu ba ma sha. Ko rayuwar da muka yi a baya a makaranta, irin boarding school, irin dodging ɗin da ake yi wani lokacin ka fita waje, kin san fita waje doka ne ta da boarding school ne. Idan kowa zai iya sha, mu ban nan a tagwaye na gan ku. Haka muka dinga da gangarowa har cikin abokanmu wanda muka taso tare da su. Akwai lokacin da wallahi sai da muka haƙura da kowa, muka dawo mu biyu muke rayuwa. Ina ga wannan dalilin ne tun daga wannan lokacin har yanzu muka daina yin abokai, saboda ƙabilanci za a nuna maka. Yan uwanka ne Hausawa, bana kuna tare, amma wani abin sai a nuna maka kawai, sai a maka wariyar launin fata. Sai maka ce ah, to mu da muke mu biyu, har ka isa ka ce mana wai wani wannan? Sai mu haƙura, sai muka dawo sun gan mu biyu. Haka in kika dawo ɓangaren entertainment ma, shi entertainment yana da wani abu ɗaya wanda ludayinsa, ko in ce wanda dawansa yake kan ludayi, shi baya so ya matsa, kullum so yake maintaining. Wannan ɗabi'a ce da ɗan adam.
Kamar in baki misali, bai kamata ma in faɗi wannan ba, amma dai tunda ta kama kafa ce. Kin ga kamar yanzu wani album ɗin namu mai suna In Gausa, Kin ga akwai abokanan sana'an da yawa wanda yanzu mun shigo kafin su ma, wasu duk a gaban mu suka taso suka shigo industry. Wasu suna ganin mu ma lokacin da muna yi suna ƙanana ma. Amma da muka tashi za mu yi album, kin san ana son in za ka yi album ka samu wanda za ka yi featuring don yana taimakawa album din. Wallahi ina kamar lissafa artist mutum kamar guda bakwai ko takwas wanda mun san su, sun san mu, akwai alaƙa.
Sosai ba alaƙa.
Matallai ba wanda ya yadda.
Ba wanda ya yadda. Duk wanda muka kira sai mun kira kamar za a yi Sai ga mutum ya Kamar za a yi, sai ki ga mutum ya wasa.
sai an gama waƙar kaza kaza kaza. sai ya gudu.
To sai muka gane kawai
kowa baya so wai ya
kowa baya son ya sama hannu ka ci gaba ne.
Tsoro ake.
Tunanin aka sama hannu ko za ka zo daidai su Ko ka wuce su.
ko ka wuce su.
To kowa sai ke ƙoƙari.
Kuma mutane ba sani ba, Allah ne yake Sai muka ce to shikenan, mun saki kowa mun kama Allah, sai muka yi waƙoƙin duka mun kaɗai.
Allah ne.
Kowa muka ce da kowa muka haƙura.
Ina ga Adam A Zango ne kawai.
Adamu ne.
Adamu ne kawai ke cikin album.
Ya cire.
Kaɗai ne da muka neme shi kuma kai zai bi mana. Amma duka to irin wannan ƙalubalen rayuwa ce.
Abin da yake ci muku tuwo a ƙwarya da kuke so kamar a canza a wannan masana'anta, ganin cewa ana yawan kasan complain cewa gwamnati ta ƙi shiga cikin?
To, lillahi wa rasuli, dole dama masana'anta kowace iri ce, ba ma iya gwamnati ba, muna buƙatar stakeholders ne. Yawa masu kuɗi ko 'yan kasuwa ya kamata su shigo ciki. Yanzu misali ke koma kudu, ba lallai gwamnati ba, kin fahimce ni, akwai manyan kamfanonuwa, akwai manyan masana'antu, kai akwai wanda ma wani fund da ake warewa, gwamnati ta ware ko private sector suka ware kawai empower na creativity.
Ka san matsalar da take faruwa? Matsalar da take faruwa shine su kansu su 'yan kasuwan da mutanen ba su ɗauki waƙa sana'a ba ce, abin nan ba su ɗauki sana'a ba. Ta yaya sa kuɗi su 'yan kuɗin da kake cewa akwai stakeholders da suke sawa da gwamnati su ɗauke sana'a ce, lucrative, amma mu nan yadda
su da cewa ba Amma tun da nan ba a yadda ba din, ana ganin shi kamar wasa.
To sun amince.
Shi mawaƙi kusan zan iya ce muke na arewa inda ya fi ƙarfi shine shi inda yake da muhimmanci sai a siyasance, idan dan siyasa ya fito takara Sai a ce zo.
sai a ce zo kai.
A nan ne aka san muhimmancin mawaƙi. A nan ne duk girman ka, duk ustadancin ka, zaka ce a bari in nemo mawaƙi ya manta.
Ina so in ci siyasa ta.
Kin gane? A nan ne za a nemi Rarara a ce zo ka mana waƙa. Shugaban kasa ne, dan majalisa ne, wai a nan ne aka san muhimmanci. Amma in ka ajiye wannan, har yanzu gurwin muke, sai dai in kika duba baya da yanzu za ki ga akwai Yanzu an fara yadda ma, yanzu an samu soyayyar mawaƙan ma da sauransu.
Akwai ɗan ci gaba gaskiya.
To haka muke muna sa ran yadda ci gaba ya ci gaba tafiya, maybe gaba ma za ki ga cewa gwamnati ta shigo ciki din, tun da zaga sha muna da SA ma.
Ƙara kuma
Abba Gida Gida a Kano ai ya ba wa Tijjani Gandu SA. To kin ga sannan an fara jin mu. Sannan akwai Sani Danja da aka bashi SA Youth shi ma. Sannan ga Abba Mustapha da aka bashi Executive Secretary na Censorship Board.
Censorship Board.
To kin ga a hankali gwamnati ta fara recognizing cewa za mu iya taka rawa kuma ana jan mutu.
ana dan janyo
Innan sha Allah gaba kaɗan ina ga tafiya za ta faka.
Kun kira sunan ko kira sunan Ali Nuhu ba, ana ta magana cewa an ware ku, ga shi dai naku ne a gurin, amma ba a yi da ku a sama, federal kenan.
To, gaskiya akwai maganganun da wani lokacin bai kamata kana yin sa a media ba, amma akwai maganganun da kuma ya kamata ka yi sa a media. Ba na mantawa akwai lokaci da mun ɗauki lokaci mai magana da mai girma MD ba, wato Ali Nuhu. Muna ganin mutuncinsa. Ina ga tun lokacin bikinmu da muka gayyace shi bai zo ba. Wannan za ka iya cewa ko wani uzuri ne, ka masa uzuri. So gabanin wannan, ina ga kwanakin baya da ya je Indiya ya dawo, sai muka yi tunanin to ai an wuce haka, bari mu kira shi mana a gaisa. Muka ɗaga waya muka kira shi, ya ɗaga waya muka gaisa da shi. A Allah ya taimake ka sarki, ya gari, ya ƙoƙari, tagwaye ne. Sai ce na sani. Sai dai shiru, jikina sai ya mutu. Sai na ce to ya gida, an dawo lafiya, ya kuma masana'anta da sauransu da aiki? Sai ce lafiya kalau. Sai na ce to masha Allah. Sai ce ya mutanen gidan? Ah, ka tambaye ni, na ce ma lafiya, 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 kana kuma tambaya na, me kake so in ce ma ne? Na ce to daga magana kuma Gaisuwa muka yi ba.
Gaisuwa.
Yaushe rabon mu da mu gaisa da kai da sauransu. To amma response ɗinsa ya mugun taɓa mun, ya taɓa mun. Mun kuma yi mamakin response ɗin shi saboda shekarunsa, Da iliminsa da exposure ba mu taɓa tunanin zai haka ba wallahi. Misali, tsakaninmu da kai ma an ɗauki tazara ba a yi magana ba, mu mun ɗauki waya mun kira ka, to me amfanin ka nuna wai ka nuna mana kamar ba mu isa ba, ko ka nuna mana musuwa?
Lafiya, lafiya.
Lafiya, lafiya. Wallahi azim, kin san akwai bambanci akan yanzu misali na san ki, na kira ki a waya, yadda zaki magana daban, yadda zaki magana da bare daban.
Ko bako.
Ko bako. Idan bako yake ce, "Hello, waye ne?" ko kuma "Sannu, ya gida?" In kuma kika tagwaye, ya kuke? Ai akwai da bambanci. To da ya daga wayar kawai cewa "Hello, hello."
Kawai shiru ma. Kamar bai san nan ko bai san.
Sai na ce, "Hello sarki, ya gida, ya ƙoƙari?" Ya ce, "Lafiya kalau." Sai na ce, "Tagwaye ne?" Sai ce, "Kamar ya na da bakwai, na san kwai."
Na sani, na sani.
Ya na ce, "Okay." To sai na ce, "To ya gida, an da lafiya?" Ya ce, "Lafiya kalau." Na ce, "Ya mutane gida?" "Ka tambaye ni, na ce lafiya kalau, na ce lafiya kalau." Abin ya mugun taba mu wallahi. Ban so in faɗe shi ba, amma Kin kawo maganar ne akan gaba wallahi.
Kike kawo.
Na ga kun kira sunan waɗanda suka samu tagomashi a masana'antar. Kun kira shi Babba.
Ya taba mu. Ya taba mu saboda shi shekaru ba ƙarya ba ne. Ya ce ka taka shekara 50, mu kannanka ne, shekarun mu nawa? Kannanka ne mu na ƙasa. Mun ɗaga waya mun kira ka, to ka nuna manyance, ka nuna girma, ka nuna kai shugaba ne. Tagwaye ko da ma maybe ka ajiye mu a rai, sai ka watsar da maganar.
Ko da akwai wani abu Ya ba ai ya mun riga mun kare ma muka kira.
Sai ka wuce. Mu muka kira ka.
ya Kare ai.
Menene a ciki? Mun kira ka ne saboda ka fi mu, mun kira ka ne saboda shugaban mu ne kai, mun kira ka ne dan mu ma barka da zuwa. To me yasa zaka nuna mana ba mu isa ba? Me yasa zaka watsa mana ƙasa ido? Me muka ma? Mu da tsakanin mu da kai ba mu taɓa cewa ba mu ba.
Kuma watakila wa'annan suna cikin ƙalubalen da kuke kuna fuskanta na hassada da shauransu, ko baya ciki?
To Shi ba za mu kira shi hassada ba, Ba abin da ya hana mu da ta kowane ɓangare, tunda ba waƙa yake ba, mu ba fim muke ba.
Shi ba za mu kira ba, aikin mu ba ɗaya da shi. Ba waƙa yake ba, ba fim yake ba.
Saboda haka kin ga ba layin mu ɗaya ba. Kawai dai za a iya cewa to mu danganta shi maybe da ko ransa a ɓace yake ko wani Amma dai yadda ya yi mana magana, in ma yana jin me yanzu, mu bai kyauta mana ba, kuma ba mu ji daɗi ba, saboda kyautatawa ɗan adam ma ai wani abu ne.
Ko mun taka sahun ɓarawo.
Duk mutumin da ya ɗaga waya ya kira ka, ai masoyinka ne.
Ya gaishe ka.
Barantana mu ba bare ba ne, ka san mu ba.
Shekara nawa?
Mun san ka ba yau ba. Me da mun ɗaga mun gaishe ka kuma ka mana wannan irin cin mutunci? Cin mutunci ne a kaikaice ba, ba zagi ba kaza, a kawai dai a nuna ma ba kai saba, waye kai, haka yi mana.
Amma ya kuke kallon masana'antar kamar nan da shekara 5 ko 10 ma kila?
Abubuwa suna canjawa gaskiya. In kika duba yadda mutanenmu ko kuma yaran yanzu da suke tasowa a masana'antar suna shigowa da zamani, suna canja salo, suna shigo da kamar video ɗinsu ma da visualization ɗinsu ma yana da kyau, ya fi inganci akan na baya. So da haka to inda za a ɗaure a haka kuma za a ci gaba a haka, gaskiya nan da shekara 5 ma, ba 10 ba, 5 ma, za ki ga ba ƙaramin canji za a samu gaskiya.
Kuma nan a ƙarshe akwai album ɗin mai suna Ingausa, wanda insha Allah zai fita. Album ne wanda yake da ƙayatarwa sosai.
To shi kuma Dogaro daga Allah.
Dogaro ga Allah
waƙa ce, ita waƙa ce single aka yi maka sake ta bata
Da fatan dai kun ji irin darasi da kuma batutuwa da zantuka da wa'annan bayan Allah suke tattaunawa. Ƙwarai da gaske, ba wanda ya isa ya yi ma sai Allah, kuma ba wanda ya isa ya ma sanadiyyar ɗaukaka sai Allah. A mafiya lokuta muna kallon cewa waɗansu za su taimake mu, amma kuma da zarar mun kawo ƙudurinmu wajensu sai su gagara taimakon namu. Hakan na nuna cewa ƙwarai da gaske akwai hassada da kuma ƙyashi na son ɗan uwa ya ci gaba. To muna roƙon Allah ya tsaftace mana imaninmu da kuma zuciyoyinmu, ya kyautata ƙarshenmu. Muna roƙon Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ci gaba da kawo muku labarai.